Zainab Muhammad, mai shekaru 15 da haihuwa, mahaifiyar wani ƙauye ne a jihar Kaduna mai suna Amana Mai Kasuwa, a inda aka mata aure aka kai ta wani ƙauye mai suna Lamba a ƙauyen Lambata da ke jihar Niger, a inda aka aura mata wani mai nakasar gurgunta da kuma shanyewar hannu, a inda take zargin ana azabtar da ita da kuma saka ta ayyukan da suka fi ƙarfinta kamar faskare da yo itace da noma. Dalilin haka ne ta nemi a sake ta, shine ta gudo jihar Kaduna, a inda take neman aikin da za ta yi, ta je ta biya wannan mijin nata kuɗi ya sake ta. Mun zanta da Zainab Muhammad, ta muna bayanin yadda labarin yake.
Ina da samari na, sai mahaifi, sai kawuna ya kira ni, sai ya ce mun yana da wani, ya ce mun idan ya mun magana ya san ba zan ƙi umarnin shi ba. Na ce to, ba zan ƙi umarnin shi ba. Sai ya ce mun dan Allah yana so.